Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 7. Idanuwansa suka ciko da ƙwalla, da sauri ya miƙe ya shige ɗaki gami da kulle kansa. Da gaske ne Zubaida ta bar sa saboda wani? Take ya tuna sanda ta yi aikin wuni guda gidan Alhaji da Suƙi. Ya tuna irin kallon da wani saurayi mai kyau yake mata. Ya tuna yadda ita ma ta masa murmushi. Tabbas, kowace mace za ta iya barin masoyinta akan wannan saurayin saboda ya haɗa komai na rayuwa, ga kuɗi ga kyau. Share hawayen da suka zubo masa yana jin zuciyarsa na masa ƙuna. Ba zai iya barin Zubaida ba, ba zai iya rayuwa babu ita ba. Dole fice ya neme ta. Dole ya dawo da ita gare shi, don kuwa tabbas Zubaida mallakinsa ce. Iyale ta dubi ƙanwarta Shafa wacce ke mutuwar son Umar amma bai san tana yi ba. Ta yi murmushi kafin ta ce, Shafa, ki kwantar da hankalinki, Umaru kamar kin samu an gama. Ni nan da kike gani na, ni na kitsawa Hadiza yadda za ta yi. Bacin haka, ina ta ga kwanyar yin wannan tunani. Ni dai abin da nake so da ke, ki san yadda za ki saye zuciyarsa, tunda na ga har kusan mutuwa nika yi sanda ya kai baikon Zubaida. Shafa ta yi wani murmushin jin daɗi, don yanzu jinta take yi tamkar sarauniyar mata. Tunda Zubaida ta tafi kafin ta ce, ai wallahi baki ji wani daɗi da nake ji ba, yanzu kika tabbatar min ke ɗin yayata ce. Umar kuma dole ya so ni tunda wancan mai kama da aljanai ɗin ya ta yi gaba. Dariya suka kuma yi a tare har da kashe hannu. Gombe fada. Abba, barka da warhaka. Cewar Zahida yayin da take ƙarasa kusa da mahaifin nata. Murmushi mai fitar da kwarjininsa kafin ya ce, barka Gimbiya, ƙaraso mana. Ya matsa mata gefen da tuntun da ya ɗan kishingiɗa a kai. Ta ƙaraso gami da zama dab da shi. Hannayenta ya riƙo gami da sumbatarsa kafin ya ce, Allah ya miki albarka ɗiyata. Murmushi tai tana mai kallon mahaifin nata wanda a kullum cikin tausayinsa take, saboda damuwar da har yau ya kasa mance ta sama da shekaru 24. Ɗan gyaran murya Zahida ta yi gami da kallon tafkeken hoton jaririn da duk wani falo a gidan akwai hoton kafin ta ce, Abba, me yasa ba za a cire hoton nan ba tunda na ga ɗaga muku hankula yake, musamman kai da madaki? Sannan ya mutu, amma ina ga ajiye hotonsa a falo haka babu wani amfani. Girgiza mata kai idanunsa na ga hoton kafin ya ce, Zahida, yayanki bai mutu ba, ni ina ji a cikin jikina bai mutu ba. Na san wata rana Allah zai haɗa ni da shi. Ina ganin sa kullum cikin mafarkina. Sannan Sahima tana faɗa min cikin mafarkinta, cikin mafarki na ɗanmu yana da rai. Sannan ta bar min amanarsa duk ran da na haɗu da shi. Baki Zahida ta saki tana kallon mahaifinta wanda ba dan jinin sarauta da ke yawo a jikinsa ba da sai ta ce tabbas ƙwanyarsa ta kusan samun matsala. A hankali ta miƙe da zummar barin wajen, dan ta san mai martaba muddin ya soma waɗannan batu to fa a ranar haka zai wuni bai fita fada ba. Ummi da ke maƙale jikin labule tana kallon su, take ta ji zuciyarta na mata zafi. Shin wannan wani irin yaro ne shekara da shekaru? Ya ci a ce mai martaba ya mance sa shi da uwarsa. Gashi har yau yana tuna su, gashi har yau bata cimma burinta na mallakar ɗa namiji ba wanda zai kasance magajin sarki. Da wannan kunci ta juya ta nufi sashen ta ba tare da ta shiga sashen mai martaba ba. Zahida kuwa tana komawa ɗaki wayarta ta kunna ta Facebook don abokin hirarta kenan sai amintattun bayanta guda biyu. Kasancewar kullum a killace take a gida ba ta fita ko ƙofa. Hira ta soma yi da ƙawarta wanda ba su fi kwana 2 da haɗuwa ba. Hira ta yi daɗi sai aka koma waya daga chatin. Abuja da Suƙi Mansion. Matashin saurayi ne wanda akalla ba zai haura shekaru 35 ba zuwa da shida. Ya shigo cikin falon cikin shiga irin ta guard, baƙaƙen kaya daga sama har ƙasa. Idanunsa manne da baƙar tabarau. Cike da rusunawa ya miƙa wa ogan nasa saƙon da ke hannunsa. Alhaji Kasim ya murmusa kafin ya ce, Good job, Faisal. I trust you. I know I can always count on you. Ka ci gaba da aiki mai kyau. Faisal ya kuma rusunawa haɗi da yin gajeren murmushi kafin ya ce, At your service, sir. Daddy ya ce, You can leave now. Kuɗaɗe ne shirye cikin babban jakar, wasu in dollars ma, wasu kuma naira. Murmushi ya yi sanda suka kalli juna shi da Barista Munir. Barista ya shafi haɓarsa yana murmushi kafin ya jawo jakar ya buɗe. Document ɗin da suke cikin face folder ya ɗauko ya shiga buɗewa. Murmushi yake yana kallon takardun kafin ya kalli Alhaji Kasim ya ce, Everything perfect. Gaskiya yaron nan ba za mu yi wasa da shi ba. Ya san kan aikinsa. Ka duba ka ga yadda ya copying signature ɗin Alhaji Jamil tamkar shi ya yi. Alhaji Kasim ya yi wata murmushi kafin ya ce, Barista, I know what I'm doing. Na san irin mutanen da nake aiki da su. Wannan yaro Faisal is very, is very talented. Ba za mu bar sa ya tafi haka nan ba. Dole na ja sa sosai a jikina. Yanzu abin da nake so da kai, yanzu ka yi attaching waɗannan document ɗin da wanda ya signing na karɓar bashin banki. Kaga idan aka yi presenting a conference meeting, babu wanda ba zai yarda sa hannunsa ba ne ba.
Daga nan mission ɗina na mallakar Dasuki Holding ya kusa zama successful. Dariya suka fashe da shi kamar ba manyan mutane ba. A tare suka miƙe suka nufi waje, barista na biye da bayansa ɗauke da rafa 'yan 500-500 rufe cikin envelope. Kai tsaye sashen su Jalal suka nufa. Anna na tsaye tana kwasar dariya, tana kwasar shanya, ta ji sallamar su. Cike da tsananin mamaki ta bar abin da take ta ƙaraso tana amsa sallamar. Mamaki ma ya hana ta gaishe su, da ƙyar ta lalamo kalamai ta yi musu sannu, su ma sun lura da haka. Har Anna ta masu iso suka shigo ta shimfiɗa masu darduma, bata daina mamaki ba. Bayan sun gaisa ne Daddy ya gyara murya kafin ya soma magana. "Hannatu, na san zaki mamakin ganin mu a ɓangaren ki. To magana ta gaskiya, it is about your son Jalal." Ɗago ido Anna ce tana duban su kafin ta ce, "Lafiya Alhaji, me ya samu Jalal?" Daddy ya ɗan ja fasali kafin ya ci gaba da faɗa. "Jalal was at my office earlier. Ya je shi office ɗina on a serious matter. Ban san ko kin sani saboda na ga tunda incident ɗin ya faru kin iya ƙoƙarin ki wajen kula da yarinyar. In short, ke kika yi saving life ɗinta." Gaba ɗaya ya kulle kan Anna, ko kaɗan bata gane me yake nufi ba ko kuma ina ya dosa. Murya cike da damuwa ta ce, "Alhaji, sai dai ban gane me kake nufi ba. What do you this had to do with my son? Ko ya yi maka wani abin ne?" Daddy da barista suka kalli juna kafin barista ya gyara murya ya ci gaba da faɗin. "Tabbas baki da masaniya akan abin da ke faruwa, amma yanzu ya zama dole ki sani tunda abin ya kai ga aure. Da alama Jalal ya ɓoye miki, amma gaskiyar magana Jalal shi ya yi ma yarinyar nan Zubaida fyaɗe, wanda hakan ya sa Alhaji taimaka musu tunda ba su da kowa, sannan Jalal ma ba shi da kowa sai shi." Kamar almara haka Anna take jin maganar. Ƙirjinta ya buga da ƙarfin gaske, ta san Jalal manemin mata ne, amma bata taɓa kawo zai iya yi wa wata yarinya fyaɗe ba. Take hawaye ya shiga zarya a fuskar Anna. Alhaji Kasim da damuwar munafurci ya nuna a fuskarsa ya ci gaba da faɗin, "Hannatu, ke da Jalal duka ƴan uwa muka ɗauke ku, musamman Jalal na ɗauke sa tamkar ɗa, ba zan gansa cikin matsala na ƙyale sa ba, don kuwa shi da su Salim daidai na ɗauke su. Sannan laifin da ya aikata yayi wannan dalilin ne ya sanya na amince zai auri yarinyar su rufa wa junansu asiri." Barista ya ajiye kuɗin gabanta kafin Daddy ya ci gaba da faɗin, "Yau da dare insha Allah za mu ɗaura auren nan, sannan ga wannan Jalal ya amfani da shi don neman muhalli." Kasa magana ta yi har suka fice, bata san sun fice ba. Ido ta ƙura wa kuɗin har lokacin idanunta na hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fyaɗe, fyaɗe Jalal, Jalal ɗinta shi ya yi raping Zubaida. Hannu ta sanya ta goge hawayen, duk da ba ita ta haifi Jalal ba. Tana masa so irin wanda uwa ke yi wa ɗanta. Her whole life burinta Jalal ya zama ɗa na gari, amma sai ya kasance akasin haka. Kaico, kaicon irin wannan rayuwa. Sai yanzu komai ya shiga dawo mata daki-daki. Tun ranar bikin sakar ranar Salim, ta tuna Jalal ya tambaye ta sunan yarinyar da suke tare. Ta tuna irin kallon da ta ga yana mata, ta tuna yadda hankalinsa ya tafi ya tashi lokacin da Zubaida ke asibiti. Wannan a dalilin haka ma har rana mai kamar ta yau bata gane kansa ba. Ta tuna yadda ya yi donating jininsa ma Zubaida. Ashe dama saboda ya san laifinsa ne dole ya damu. Maganar Zubaida na ɗazu ya dawo mata kwanyarta yadda take faɗi wa Hadiza. "Kika kawo ni wajen waɗanda suka lalata min rayuwa." Tabbas da Jalal take. Shine ma komai ya tabbatar mata shine, tunda gashi masu Alhaji har sun sani. No wonder bai mata maganar ba, no wonder ya tafi kai tsaye ya samu Alhaji ba tare da saninta ba. Durƙusawa ta yi wajen, zuciyarta na mata ɗaci. Suna fita daga sashen su Jalal suka nufi sashen da aka bawa su Zubaida su zauna. Har lokacin bata buɗe ƙofa ba, tana rufe ƙuryar ɗaki tana kuka. Hadiza tana ganin su ta miƙe tana washe baki tana gyara ɗaurin ɗankwali. Gaishe su ta soma yi har tana tuntuɓe wajen ɗaga musu kayan da Zubaida ta ringa watsi da su. Gaba ɗaya suka sakar mata murmushi kafin suka tambaye ta Zubaida. Nan ta soma jero masu ƙarya da gaskiya na abin da Zubaida ta yi da wanda bata yi ba. Barista ya fitar da iska don bai zaci yarinyar za ta zame musu matsala har haka ba. Barista ya kuma tambayar Hadiza ina mijinta, ta ba shi amsa da faɗin sun fice ganin gari shi da Kamalu. Alhaji Kasim ya murmusa kafin ya ciro wayarsa ya yi dialing wani lamba ya kara a kunne. "Hello James, ya ka shigo cikin gida? Ina neman ka. Barista zai zo ya yi directing naka yanda nake." Daga nan ya katse wayar. Jim kaɗan barista ɗin da wani murtukeken mutumi sanye cikin baƙin kaya da baƙin tabarau. Da gani ba sai an ce maka guard ɗinsa ba ne ba, suka shigo a tare da barista. Daddy ya dube sa kafin ya ce, "James, na san kana da makullin duka ɗakunan gidan nan. I want you to open this door right away." James ne ya rusuna kafin ya ce, "Consider it done, sir." Kankace mai James ya buɗe ƙofar ɗakin da Zubaida ke ciki.
Aiko tana ganin su ta saki wani ƙara ta shiga tattaro gaba ɗaya kayan jikinta tana rufe jikinta. Mannewa sosai ta yi ta takure can ƙuryar ɗakin jikin garu, banda rawa da jikinta ke yi bata komai, sai faman cije bakinta take tana kuka maras sauti. Alhaji Kasim ya yi ma James ido, take James ya ciro ƙaramar bindiga a cikin suit ɗinsa, ya yi pointing bindigar a kanta cikin muryarsa mai cike da tsoro ya ce, "Quiet!" Daɗa mannewa ta yi jikin garu gami da runtse idanunta wanda suke a jike da hawaye. Alhaji Kasim ya durƙusa a gabanta gami da ƙura mata ido. Hannu ya sa ya ɗago fuskarta, wani irin kyarma jikinta ke yi jin hannunsa a jikinta, tamkar garwashin wuta aka ɗora mata haka take ji. Ƙara ta saki gami da ƙanƙamewa waje guda. Murya a dake ya ce, "Kalle ni nan." Bata kalle sa ba sai rintse idanunta da take yi. James ya kwaɗa mata ƙasar bindigar a ƙeyarta, wanda ya sa ta buɗe ido babu shiri. Da ƙarfin gaske James ya ɗago ta gami da riƙe hannayenta. Jin ba za ta daina kuka ba, ya sa James ɗaure bakinta da wani farin ƙyalle. Yana riƙe da ita, ya ɗago ta tana facing Alhaji Kasim. Barista ya yi wata silent murmushi kafin ya ce, "Yarinya, ki ba da haɗin kai ki samu tsira." Bata kalle su ba sai hawaye da ke zuba daga idanunta. A zuciya Daddy ya finciko gashinta da ƙarfin gaske gami da ɗago kanta. Kallonsa kawai take da idanuwan tsana, hawaye na bin idanunta. Daddy ya ci gaba da faɗin, "Idan kika bi umarni na kin tsira. Shashashan yayanki wanda ya kasa kula da rayuwarki ya tsira. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abubuwan da zan faɗa maki." Kukan azaba kawai Zubaida ke yi cikin riƙon gashin da Daddy ya yi mata yana mata ciwo. Hakanan raunukan da ke jikinta ba su gama warkewa ba. Daddy ya ci gaba da faɗin, "Idan kika ƙi yin abu guda da zan umarce ki, zan kashe ki, sannan na kashe ɗan ɗan hammanki. Kin ga na tabbata wannan sokon yayan naki wanda hankali bai ishe sa ba, idan ya rasa ki ya rasa ɗansa, na san baƙin cikin duniya zai taru ya masa yawa. Bayan na gama azabtar da shi sannan na kashe sa." Wani irin rumtse idanunta ta yi, hawaye na bin kuncinta jin irin kalaman da yake faɗa mata. "Zan aurar da ke a yau ɗin nan. A yau ɗin nan ma wanda na ga dama. Sannan kuma wallahi wallahi kin ji na rantse na ji wannan magana ya fita waje, zan yi yanda na faɗa miki, zan kashe ki, na kashe ɗan hammanki da kuma azabtar da hammanki. Don haka kar na ji kar na gani, bakin ki ƙanin ƙafarki. Magana fyaɗen da aka maki ya zama tarihi. Kina ji na?" Ya ƙara shi magana yana zungurin kanta da bakin bindiga. Jam ya skifa mata wani gigitaccen mari kafin ya ce, "Ansa!" da ƙarfin gaske. Dada rintse idanunta ta kafin ta gyaɗa kanta da ƙyar saboda azaba. Barista ya ajiye mata kuɗin bandir ɗin ɗari ɗari biyar biyar a gabanta kafin ya ce, "Amarya, wannan ki amfani da shi wajen sayayya. Dan na san amare ba a raba su da sayayya." Daga haka James ya wuce ya suce mata baki gami da yin wurgi da ita tsakiyar ɗakin kafin su fice. Ya Hadiza da ke laɓe bakin window ta gama ganin komai. Dariya ce a hankali gami da watsa ma Zubaida da ke kwance helpless a ƙasa wani uwar harara kafin ta yi saurin ƙarasawa yanda su Daddy suke. Murmushi suka sakar ma juna kafin Daddy ya ce, "Kar ki damu, kamar yadda na faɗa maki aurenta yau da daddare a falo na, ina fata yayin nata ba zai zame mana matsala ba." Hadiza ta kuma murmusawa kafin ta ce, "Yo ai Alhaji, kar ka ji komai tunda kana da ni. Wannan shashashan kuma ai ba mutum ba ne ba, dan sai abin da ma na sa shi zai yi." Barista da Daddy suka kalli juna kafin suka saka ma juna murmushi. Barista ya sa hannu cikin jakar ya ciro rafar 'yan 200 ya miƙa wa Hadiza. Baki har kunne ta sa hannu ta amshe. Barista ya kalle ta cike da jin daɗin yadda Hadiza ta kasance mace mai son kuɗi, babu ya yanzu sai ka sayi imaninta. Hadiza sai tsallen murna take ta nufi cikin gidan, ɗakin da Zubaida ke yashi a ƙasa ta shige. Tana nan kwance a ƙasa kukan ma baya fita. Allah sarki 'yan mariniyar Allah. Harara Hadiza ta watsa mata gami da zama gefenta. Ɗaukar kuɗin ta yi ta maƙe a hammatarta, take ta canza fuska zuwa kalar damuwa, sai ka rantse har ranta ne. Tallafa Zubaida ta yi ta rungume gami da goge hawayen munafurci kafin ta soma faɗin, "Ki yi haƙuri Zubaida, ki amince ki auri wanda ya aminta da aurenki, ki sani taimaka maki zai yi, don wallahi yanzu babu mai yarda ya aure ki, ko Umarun da yake waƙar soyayyar ki, muddin ya ji abin da ya same ki ba auren ki zai yi ba. Kuma bari na faɗa maki, babban rufin asirin ki shine rufuwar maganar nan, don kuwa muddin kowa ya san abin da ya same ki, haka za a ke ta zancen ki ana nuna ki da yatsa, mutane za su kyamace ki, haka nan ma babu mai kallon ki da wata daraja balle kima." Toshe kunnuwanta ta yi da ƙarfin gaske alamun ba ta son jin kalaman Hadiza. Wani uban tsaki Hadiza ta buga kafin ta ture ta daga jikinta ta faɗi ƙasa. "Idan kin ga dama ki yanda kika so, tunda ke ba a maki abin arziki. Ai ba akan ki aka fara fyaɗe ba, kuma wanda aka masu ma suna ci gaba da rayuwa. Idan kin gama kukan munafurcin kin iya tashi ma ki zo ki min aiki, don ba baiwar gidan ubanki ba ne ba." Daga haka ma ta kaɗe sawayenta ta yi ficewarta. Asma ce ta shigo tafkeken falon da sallama.
Cikin shiga irin ta lauyoyi, wato corporate. Har ta cire belt ɗin dogon takalminta. Kausar da ke zaune a falon bata sani ba. Da alama ta yi nisa duniyar tunani. Ɗago kai Asma ta yi tana duban ta kafin ta ƙaraso dab da ita ta dafa ta. A ɗan zabure Kausar ta kalle ta kafin ta sakar mata murmushi. "A'a, Anthony, yau har kun taso daga da school ɗin ne?" Asma ta marmasa tana mai ajiye tafkeken littafinta, sannan tafkeke kafin ta ce, "Ai na faɗa maki, law school ba kamar degree program ba ne ba, balle mu ringa jimawa ba." Asma ta canza zancen da faɗin, "Eh, wai me ke damun ki ne kwana biyu nan? You don't seem yourself. Is anything bothering you?" Shiru Kausar ta yi gami da ƙurawa TV da ke kan faman aiki da su. Asma ta matso dab da ita gami da dafa kafaɗinta kafin ta ce, "Sis, I'm here for you. You can talk to me, maybe I can help." Kallanta Kausar ta still damuwa ne a face ɗinta kafin ta ce, "Cousin, ba zan ɓoye miki ba, it is about Salim." Asma ta gyara zama kafin ta ce, "Eh, me ya samu Salim ɗin?" Kausar ta ɗauro sarar da idanu wanda ɗabi'ar ta ne kafin ta ce, "These days he's been acting very strange. Gaba ɗaya tamkar ba shi ba. I'm afraid he might be hiding something from me. And ɗazu ma ya zo ya tafi sauri-sauri, wai Daddy na kiransa. Ni da most abin da ya kullan kai ma shine rashin ganin engagement ring ɗinsa da ban yi ba a hannunsa." Dariyar da Asma ta fashe da shi ne ya sa ta cin barke. Wani mugun kallo take watsa mata kafin ta ce, "What? Is it funny?" Asma ta ɗan tsagaita dariyar nata kafin ta ce, "Wait, hold on, Kausar. You mean akan rashin ganin ring a hannunsa kika shiga damuwa haka?" Taɓɗijan. To ai mu musulmai ba auren zobe muke ba. Ke bar ma ki ga. Na je na faɗa wa Mamsi Islamiyya za mu shiga, don wallahi Turawan nan sun juyar maki da tunani. Harara Kausar ta kuma watsa mata, har lokacin Asma bata daina dariya ba kafin ta ce, "Look at you, Joe. Ce maki aka yi ban sani ba ne? Well, I'm only used to it ne, nothing more. Na san musulmai ba sa auren zobe. You don't have to imply anything. Besides ma, ni jikina ne ke bani ma something drastic is about to happen." Miƙewa ta ta suri kaki ɗin Asma gami da jan mayafi ta yafa. Asma baki sake take kallon ta. "Wait, ina kuma zaki?" Kausar ta gama saka takalminta kafin ta juyo ta kalli Asma ta ce, "Kin san tunda aka sa rana na Mamsi ba ta so ina fita. So that is why ma zan fita da motar ki idan na san ba za ta gane na fita ba. So kindly ma ina so ki miƙe ki wuce ɗakin ki and help me close my door kafin one of those maid masu neman gindin zama wajen Mamsi ma su kai mata rahoton na fice." Asma ta kalle ta galala kafin ta ce, "Ai ko ba su faɗa mata ba, ni zan faɗa mata. Please mana, Anthony." Murmushi Asma ta ɗan yi kafin ta ce, "But you have to be fast. Sai kin dawo, Allah ya tsare." Hugging juna suka yi kafin Kausar ta fice cikin sauri. Hamma Habibu ya yi shiru yana duban Hadiza. Harara ta kuma galla masa a karo na biyu kafin ta ce, "Me kake kallo na haka? Kamata ya maka min godiya, ba ka tsaya kana kallo na haka nan ba. Tunda dai da taimako na ta samu mijin aure. Bacin haka, waye kake tunanin zai kwashi wannan kanwar taka sauran kan layi?" Kallon Zubaida da ke matse cikin garu yayi, har lokacin ma bata dawo daidai ba, kafin ya maido da dubansa ga Hadiza. Murmushi ya ƙaƙaro kana ce, "Eh, i, haka ne, haka ne Hadiza, mun gode maki, da ba dan ma ke ba, da yanzu ma muna can garin mu ana ta zagar min ƙanwa." Ya kuma duban Zubaida kafin ya ce, "Ki haƙuri, ki haƙuri ƙanwata, kin samu mai auren ki." Miƙewa ta tana cije baki, kallon tausayi ta bi Hammanta da shi kafin ta jiyo tana duban Hadiza. Murya na rawa take faɗin, "Ba zan aure sa ba, wallahi kowaye ba zan aure sa ba, ba zan taɓa aure ba, ba zan ci gaba da wannan rayuwar ba, da na auri wani ba Umar ba, gwara mutuwa na, sannan a halin yanzu ban jin zan iya auren nasa." Ta ƙarasa ta riƙe hannun Hammanta kafin ta ce, "Hamma, ka yafe min." Ta shafi kan Kamalu da ke bacci bisa tabarmar kafin ta soma tafiya da baya da baya. Kankace mai ta fice a guje duk da ciwo da azabar take fama da su. A guje suka bi bayanta suna kiran sunanta har suka fito harabar gidan, wanda hakan ya ja hankalin ilahirin mutanen gidan. Daidai lokacin aka buɗe wa Kausar tangame man gate ɗinta, ta kuwa shigo a guje, wanda ita kanta bata san dalilin ta na shigowa a guje ba. Ko da yake tunanin da take ciki ya sa ta yin haka. Kowa da ke wajen rintse idanunsa yi, don kuwa daidai ƙarasowar Zubaida wajen kenan. Shigowarsa gidan kenan ya yi jifa da abin da ke hannunsa, ya nufe ta gami da ƙwalla mata kira. "Zubaida!" Daidai lokacin da Kausar ta danna wani uban birki babu shiri. Jalil kuma ya rungumata suka zube ƙasa suka shiga juyi a ƙasa. Ya tare ta ta ko'ina yadda ba za ta ji ciwo ba. Salim da ke tsaye balcony ƙirjinsa ya buga da ƙarfin gaske. Ganin Kausar ce ta shigo, ai a 30 ya zura skirt ɗinsa ya nufi downstairs. Buɗe idon da za ta yi ta ido huɗu da shi. Fuskar da Fuskar da ba za ta taɓa mancewa ba, fuskar da shine mutum na farko da ya kai mata sura, ɗaya daga cikin fuskoki huɗu da ba za ta taɓa mantawa da tarihin rayuwarta ba. Daga cikin mutane huɗu da suka lalata mata rayuwa, farin fuskar da ya koma mata tamkar baƙin kumurci. Wani irin ƙara ta saki, don kuwa gaba ɗaya abin da ya faru da ita ya shiga yawo a kwanyarta. Tunda ta yi wannan ƙarar bata kuma motsi ba. Hankali tashe ya shiga jijjiga ta yana kiran sunanta. Kausar ma hankali tashe ta shiga taya Jalal. Gaba ɗaya sauran mutanen suka ƙaraso. Hamma Habibu kam durƙusawa ya a wajen ya shiga shera kuka. Hadiza ta yaɓe baki take da tare da barin gurin. Kuka ta mutu mana, tunda abin da ta fi so kenan. Sai ka ce akan ta aka soma fyaɗe. Kausar ta ɗago tana duban matar da ke magana kafin ta ce, "You mean rape?" Daidai lokacin da Salim ya fito farfajiyar gida, dafe kansa ya a hankali ya furta, "Shit!" Cikin sauri ya juya ya koma cikin gida. Momi ta yi saurin ƙarasawa ta riƙo Kausar da faɗin, "Daughter, ta so mu shige ciki." Kausar ta ɗan kalle ta kafin ta ce, "Momi, bari a sa mata ruwa ta farka. She panic and then fainted." Ido Momi ta yi wa Hadiza alamun su shige ciki. Kansa ankara Jalal ya sure ta ya nufi ciki da ita. Gaba ɗaya suka bisa da kallo. Hadiza ta gallawa Hamma Habibu harara kafin ta ce mashi. Hadiza ta gallawa Hamma Habibu harara kafin ta ce, "Sai ka taso mu shige ciki ai, mai kanwa." Kausar ta bi su da kallo har suka shige. Kafin ta juyo ta dubi Momi, wacce ita ma kallon ta bi su da shi. Suna haɗa idanu Kausar ta sakar mata murmushi da iyakacinsa fatar baki. Momi ta rungumo kafaɗin Kausar kafin ta ce, "Mu ƙarasa, daughter." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.